Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Ina ma dukkanin al'ummar musulmin duniya barka da shan ruwa, da fatan kowa ya sha ruwa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya karɓi ibadanmu, ya tsare mu, ya kare mu, ya haɗa mu da alkhairin da ke cikin wannan wata na Ramadan Karim. Har yanzu dai ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda nake gabatar muku da wannan littafi nan namu mai suna Gimbiya da Bawa, wanda daga yau ne insha Allahu za mu tafi hutu na takaitaccen lokaci, wanda idan Allah ya kai mu gobe za mu gabatar muku da wani sabon littafin namu. Mun gode sosai da gudunmawa da shawarwari. Ubangiji Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninmu. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment da alamar ƙararrawa, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sauran littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. A can gidan sarauta kuwa, dakarun da za su yi wa Gimbiya rakiya zuwa dajin Ƙarangiya domin yin farauta su 300 ne. Amma jaruman da suka shiga gasar mutum 500 ne, kuma mafi yawansu sun zo ne daga sauran birane da ƙauyukun birnin Lasbin. A wannan lokaci mutane sun yi dandazo a filin gidan sarauta, kawai Gimbiya ake jira ta fito a tafi. Kawai sai aka ji an busa algaita kuma aka fara buga tambura, sai ga Gimbiya ta fito a cikin shigar farauta irin ta Indiyan daji, ta rataya ƙwari da baka a bayanta. Wohoho! Duk namijin da ya ga Gimbiya a cikin wannan shiga wacce ta bayyana gaba ɗaya surar jikinta, dole ne ya ruɗe ya ɗimauce saboda tsananin kyawunta. Jama'a a can masu son ganin Gimbiya sai suka ruɗe da shewa gami da tafi. A daidai wannan lokacin ne jama'ar gidan Inzagi suka iso tare da wakilan da Gimbiya ta tura su taho da su. Tun daga nesa Gimbiya ta ƙura musu idanu, ta ƙare musu kallo dukkaninsu. Amma saboda Ansar da Sazina sun rufe fuskokinsu da hulunan ƙarfe kuma sun sanya rigunan fatu masu gashi, ba ta ganin alamar da za ta sami irin jarumin da take buƙata ba. Don haka sai jikinta ya yi sanyi. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, wannan tawaga ta kama hanya ta fice daga cikin gidan sarauta. Sarki da Kamzar na tsaye a can sama kan ganuwa suna kallon tawagar. Sai sarki ya dubi Kamzar ya yi murmushi ya ce, "Wace ce Sazina daga cikin tawagar gidan Inzagi?" Kamzar ya murmushi ce, "Ita ce wacce take tare da wani matashi wanda suka yi shiga iri ɗaya ta rigar fatu kuma sun rufe fuskokinsu da hulunan ƙarfe. Ai tuni mun sanar da dakarun su Mamin yanayin shigar da ta yi da kuma yanayin tsawonta. Suna shiga cikin dajin Ƙarangiya za a sace ta ba tare da dakarun Gimbiya sun ankara ba." Ko da jin wannan batu sai sarki ya bushe da dariyar farin ciki. Ya dafa Kamzar ya ce, "Idan burina ya cika a yau a kan wannan amaryar ta Inzagi, zan baka babban matsayi a fadata wanda ya fi na mai gidan naka, kuma zan baka kyautar dinari mai yawan gaske gami da bayi 20 daga cikin waɗannan bayin da kuka zo da su." Da jin wannan albishir sai Kamzar ya zube ƙasa ya kama godiya kamar ba zai daina ba. Cikin alamun damuwa sai Andas ya dakatar da Inzagi ya ce, "Abin da kake so za ka yi ganganci ne kawai, ka bari mu fafata da su, mai sa'a ya sami nasara." Inzagi ya ce, "A'a abokina, akwai abin da na shirya, ka ƙyale ni na jarraba sa'ata." Yana gama faɗin hakan sai ya sauka daga kan dokinsa, ya taka da ƙafafunsa ya je har kusa da abokan gaban, sannan ya tsaya ya dube su ya ce, "Ina so na yi magana da shugabanku." Ko da jin haka Sai sarkin yaƙin nasu shi ma ya sauko daga kan dokin ya zo dab da Inzagi. Suka yi kallon kallo, sannan ya ce, "Da me ka zo gare mu?" Inzagi ya ce, "Yanzu idan na dawo muku da dukkanin bayinku da aka kama a sumamen da aka kawo muku, za ku janye wannan yaƙin?" Ko da jin wannan batu, sai mamaki ya kama sarkin yaƙin, ya yi shiru yana tunani da nazari, sannan ya ce, "Za mu janye wannan yaƙin muddin kuka dawo mana da jama'armu da kuka kama gaba ɗaya, amma bisa sharaɗi guda. Sharaɗin shi ne sai idan babu guda ɗayansu wanda ya rasa rayuwarsa ko lafiyarsa ta jikinsa." Sa'ad da Inzagi ya ji wannan batu, sai ya yi murmushi ya ce, "Na amince da wannan sharaɗi." Yana gama faɗin hakan sai ya zaro wani ƙaramin ƙaho daga cikin aljihunsa rigarsa, ya sa a kan bakinsa ya hura. Faruwar hakan ke da wuya, sai ga bayin da aka kama sun fito daga cikin daji da gudu. Wasu yaran Inzagi na biye da su. Bayan suka nufi inda abokan gaba suke, ‘'yan uwansu na hango su, sai su ma suka ruga da gudu gare su, suka rungumi juna cikin tsananin farin ciki sake saduwa. To masu sauraro, mun gode sosai da gudunmawa da shawarwari da kuke bamu. Ubangiji Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci. Ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment. In Allah ya kai mu gobe, muna tafe da wani sabon littafin da za mu ci gaba da gabatar muku. Za mu tafi hutu na ɗan takaitaccen lokaci akan wannan littafi namu na Gimbiya da Bawa. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Mun gode sosai.